Hello everyone, good evening. Barkanmu da wannan lokaci. Today's topic, we are going to talk about MetaTrader. So we have two types of MetaTrader. But first, what is a MetaTrader? Menene MetaTrader? MetaTrader ba komai bane ba, wato wani server ne, server ce da take ba wa retailer dama ya shiga kasuwar forex ya kasuwanci. A baya in ba ku manta ba, mun yi magana akan broker, gurin da mutum zai je shi ya yi storing ɗin duka wani information ɗinsa da kuma kuɗin shi a wannan kamfani na broker ɗin. So ina ga in ban manta ba mun lissafa kamfanonuwan brokers da muke da su a duniya, wanda a ciki na yi suggesting guda uku, na ce da Hot Forex da kuma IC Market da Deriv. Mutane su yi register. In ban manta ba na muku wannan magana. So MetaTrader ita kuma ita take ba wa trader, retail trader damar ya shiga kasuwa. Su can broker suna storing information ɗinka, kuɗinka yana can. Su kuma wannan kamfani, wato wannan kamfani server ne, server ce da take guiding ɗin trader ya shiga kasuwan, kamar pipe ne, wato zan ce ne it's like a channel da trader yake samu yake shiga cikin kasuwar forex ya yi trading ɗinsa, ya kwashe ribarsa, ya mayar ta cikin broker sai ya yi withdrawing. Haka in depositing zai yi, zai yi depositing ne ta broker. Yauwa. So akwai trading account. Akwai trading account da ake creating a broker. To shi wannan trading account ɗin za su baka information ne na login da kuma password za su baka. Wanda za ka zo ka shiga ka hau MetaTrader ka ɗora wa'yannan login ɗin, ka sa username ɗin da password ɗin, sai ka ga kuɗinka sun yi reflecting. Suna can broker, suna cikin wannan kamfanin, they are recorded there. Ka riga da ka saka. So kana saka wa'yannan information ɗin na wannan trading account ɗin da za ka yi creating a broker ɗin, so za ka ga sun yi reflecting a cikin wannan kamfanin mai suna MetaTrader, because su ne suke ba wa mutum dama ya saya ko ya sayar a cikin kasuwar forex. Mu retail traders kenan. Ina fatan kun fahimta. Kafin mutum ya zo shi ya fara hulɗa da MetaTrader, akwai trading account da ake creating wanda in sha Allahu zan yi ƙoƙari zan yi posting ɗin shi, zan ba da procedures ɗin wannan a group. Zan yi posting ɗin shi a group step by step, step by step yanda mutum zai creating, yauwa. So bayan ka yi creating za su baka wannan information. Details ɗin da za su baka za ka zo ka sa shi a cikin nan wurin, wanda shi ma zan yi ƙoƙari na isar da shi yadda abin yake daki daki. Zan yi ƙoƙari in isar da shi daki daki a cikin group. So no worries about it. Okay. So all what I want you to understand is I want you to understand MetaTrader. So we have two types of MetaTrader. We have MetaTrader 4. Yauwa, so we have MetaTrader 4, MetaTrader 4, and we have MetaTrader 5. So akwai ɗan waƴansu little bambance-bambance tsakaninsu. Wannan aka fara creating, then later MetaTrader 5 comes later. Amma kusan duk abin da suke yi kusan iri ɗaya ne. Iyakaci dai MetaTrader 5 an yi adding ɗin wani abu haka wanda babu shi a MetaTrader 4. So ba wani issue bane ba wannan. Difference ɗin is just slight difference ne. Ba wai wani abu aka canja sosai ba a cikin MetaTrader 5. So wannan dai shine a taƙaice. Za mu shiga mu ga yadda wato ita MetaTrader take. Zan nuna muku yadda icons ɗinsu yake.
MetaTrader 4 ana iya ce mata MT4. Haka ita MetaTrader 5 ana iya ce mata MT5. Ina fatan kowa ya gane. So yanzu ba da ɓata lokaci ba za mu je mu mai pointing ɗin wato MT4 da MT5. Yauwa, so wannan kun ga ita ce MT4, wannan kenan, wannan ita ce MT4. MT5 kuma gashi nan an rubuta. So MT5 kuma ita ce wannan. Ita ce wannan. Kun ganta na an rubuta MT5. To wannan dai su ne MetaTrader 4 da MetaTrader 5 da muke magana a wannan bidiyon. So ku saurari procedures ɗin yadda ake connecting ɗin broker da MetaTrader 4 ko MetaTrader 5. Zan sa muku a group manually, zan rubuta muku yadda steps ɗin suke, za mu yi voice da sauransu. So till you hear from me later.